To fa, labarin da ya jawo cece-kuce a social media. Auren Naziru Sarkin Waƙa da Hadiza Gabon, inda suka yi auren sirri. Wannan labari dai ya yi matuƙar baiwa mutane mamaki. Mai sauraro, ka biyo mu a cikin wannan bidiyo domin ka ji gaskiyar abin da yake faruwa. Domin kuwa a yanzu za ka kalli yadda cikakken bidiyon ya kasance idan ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo. Amma kafin mu kawo ma full bidiyon yadda aka sha shagalin bikin nasu, muna ga mai roƙonka da idan wannan ya kasance shine shigowarka ta farko wannan channel ɗin, ka daure ka danna subscribe, sannan kai mana alamar ƙararrawa, sannan kada ka manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya. A yanzu haka dai hankalin kowa a social media ya yi matuƙar tashi, inda kuma kowa ya sa Naziru Sarkin Waƙa ido haɗe da zankaɗeɗiyar amaryar tashi, wato Hadiza Gabon. A jiya dai wannan labari ya fara bayyana kan cewa an yi auren Naziru Sarkin Waƙa da matar shi Hadiza Gabon, inda mutane suke ta tunani shin hakan ta faru ko kuma bata faru ba. Sai dai bayan mun ci gaba da bincike akan wannan al'amari, a ƙarshe dai mun gano cewa mawaƙin ba wai ya auri Hadiza Gabon ba ne, ma'ana auren gaske, kawai dai ya aure ta ne a cikin wani bidiyon waƙa da zai saki a 'yan kwanakin nan. Inda aka yi hira da Naziru Sarkin Waƙa, ya bayyana wa duniya cewa ba zai ƙara aure ba, matar shi a yanzu ta ishe sa, baya jin zai iya ƙara auren wata jaruma ko kuma ma wacce ba jaruma ba. Naziru Sarkin Waƙa dai a ƙarshen batu ya bayyana wa duniya cewa ya auri Hadiza Gabon tabbas, amma kuma a cikin shirin waƙa, inda yake cewa zai saki waƙar ne a 1 January, ma'ana dai first shigowar shekara, ma'ana dai sabuwar shekara ta 2024. Naziru Sarkin Waƙa ya ce a lokacin ne zai saki wannan sabuwar waƙa, shi yasa tun a yanzu ya fara ɗaukan bidiyon waƙar kuma ya kira Hadiza Gabon a matsayin wacce za ta fito a jaruma a cikin wannan waƙa. Wannan dalilin ne yasa mutane da dama suka yi ca a kansu, shin ya auri jarumar a Kannywood ko kuma a'a. Yanzu dai ya bayyana wa duniya gaskiya, bai auri Hadiza Gabon ba. Wannan shine gaskiyar abin da yake faruwa a yanzu, babu aure a tsakaninsu. To mai sauraro, ba yau shirin namu ba zai tsayi ba, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. Sai dai kuma idan mun koma daga gefe ɓangaren jarumar, wato Hadiza Gabon, ita ma an tattauna da ita a dandalin sadarwa na sada zumunta, inda jarumar ta bayyana wa duniya cewa ita fa har yanzu tana son Sheikh Isa Ali Pantami, wanda kuwa wannan al'amari ya baiwa mutane mamaki ganin yadda jarumar take nuna soyayyarta akan Isa Ali Pantami. Sai dai shi babban malamin ya ce ba zai aure ta ba kuma ba zai taɓa auren nata ba, inda malamin yake cewa matansa guda biyu sun ishe shi a yanzu, baya jin zai ƙara aure. A ƙarshen batu dai malamin ya ce ko da zai ƙara aure ba fa zai auri Hadiza Gabon ba. Wannan shine abin da Sheikh Isa Ali Pantami ya bayyana kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kar dai a manta, idan wannan ya kasance shine shigo ku ta farko wannan channel ɗin, a daure a danna subscribe, sannan a yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ku manta da alamar liking a ƙasan wannan bidiyo. Muna godiya sosai da kasancewa da kuke da tashar Zamani TV 24 New. Zamani TV 24 New, tashar al'umma.